Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ya kasance na musamman. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Salisu Baffayo, nake muku fatan an sha ruwa lafiya, kuma ina tare da abokin aiki.
Adam Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da wannan lokaci.
Don haka sai a biyo mu domin jin abin da cikakken shirin ya kunsa a wannan rana. To Adamu, barka da shan ruwa.
Salisu, da fatan an sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah.
Yau na nawa kenan muka kai?
Yau an kai na bakwai.
Na bakwai ko? To alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadun mu.
Amin amin.
To Adamu, da me zan fara shirin ne a yau?
To abin da za mu fara shine batun da gwamnatin Najeriya ta yi kira ga al'ummar ƙasa da su yi watsi da dukkan wata buƙata na wasu mutane da suke son ganin an raba ƙasar nan gida biyu.
Musamman al'ummar da suka fito daga yankin kudu maso gabashin wannan ƙasa, har da ma waɗanda suka fito daga yankin kudu maso arewacin ƙasar.
Sun daɗe suna ta wannan fafutukar ganin an fita an tsaga Najeriya sun zauna ƙasa mai cin gashin kansu.
Al'amarin da ake ganin cewa matuƙar wannan buƙata tasu za ta biya, to ba lallai ta haifar da ɗa mai ido ba ga al'ummar ƙasar baki ɗaya.
To ai tunda batu ake da kaga ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, wadda kuma a dunkulan Aka yi tarayya guri guda, kuma ana ganin alfanan zama tarantin da kowa ba zai iya kasancewa ba dole sai da ɗan uwan shi.
aka haɗa aka yi tarayya. Mahankalta a ƙasar sun daɗe suna haska irin waɗannan alfanun da ke akwai tsakanin ɓangarorin biyu, Adamu. Tunda ana ganin arewacin wannan ƙasa akwai tarin abubuwa na alkhairai da muke kaiwa yankin kudancin ƙasar. Kazalika su ma suna da waɗansu abubuwa da ake ganin matuƙar babu su, to ba lallai mu ma ta haifa mana ɗa mai ido ba.
To kasan Salisu, wannan buƙata ta ai watsi da waccan magana ta fito ne ta bakin shi ministan yaɗa labarai da al'adu, Alhaji Lai Muhammad, a cikin wata tattaunawa da yake yi da wani gidan rediyo a can birnin Iko, jihar Legas.
Wato buƙatar ga masu ganin cewa a raba ƙasar gida biyu kenan, a matsayin wani martani kenan yake musu.
Martani yake musu bisa kasan a 'yan kwanakin nan suna ta yin wasu abubuwan wanda ake ganin ba daidai ba ne ba, kama daga a farfasa kayayyakin al'umma da ƙona dukiyoyin gwamnati, haɗi da guraren jami'an tsaro.
Wai da sunan zanga-zanga kenan.
Da sunan zanga-zanga.
To ai ka san Adamu, kamar yadda shi Lai Muhammad din yake faɗi cewa idan har misali ƙasar ta rikici, su waɗannan mutane masu kiraye-kiraye nan su ne na farko da za su kowa shiga wahala.
To ai ana gani an yi, Salisu, a wasu ƙasashe inda aka samu irin wannan, wanda kuma daga ƙarshe su waɗanda suke irin wannan abubuwan kuma suka zo suna kuka da idonsu bisa halin da suka shiga. An raba ɗin amma kuma ba zaman lafiya.
amma babu daɗi Kaga an yi ba a yi ba kenan.
Ba a rabu da bukar ba an haifa hagu.
Ai kusan wahala ma aka ƙara shiga, Adamu.
Gaskiya ne.
Ga masu dama daman su ne ma za su tsallake su bar ƙasar fa kenan, Adamu. Har kullum dai talakan shi ne dai a ƙasa. Mu kuma har yanzu mun kasa ganewa, Adamu, da a ce kusan suna ɗora ma akan abin da ya dace, da watakila ba a samu kai ma a halin da ƙasar ta samu kai ba.
Babu shakka haka, ko da wani lokaci abin da ya dace a ce muna tsaya mu na ƙasa muna yi wa kanmu karatun ta nutsu, kada mu dinga sa wata ko kuma wasu su dinga neman su yi amfani da mu gurin kawo wata buƙatar su, kuma daga zarar buƙatar tasu ta biya, kai kuma sai ka faɗa kogin nadama.
Cimma wata buƙatar su. Su kuma su tsallake su bamu ba. To ka san Adamu, dukkanin waɗannan abubuwa suna faruwa ne biyo bayan yadda ake ganin ƙasar ta rikice a hannun gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar.
Gaskiya Gwamnatin jam'iyyar APC da a gefe guda ita jam'iyyar PDP take zaman babbar mai yi mata hamayya. Ita ma ka san tana ta fama da nata rikice-rikice.
Wadda kuma Kwarai da gaske, kuma rikicin ba su rasa na saba da yadda ake ganin za a yi kama-kama wajen tsarar da ita wannan gwamnatin a shekarar 2023.
Wanda ka san hakan yake haifar da buƙatu da ake ta daɗa bujiro da su.
Ka san bukatu ne na shugabanci a jam'iyyar PDP kamar yadda ka ambata, Adamu, tunda akwai zaɓen shiyoyi idan zaka iya tunawa, wanda ko a wannan shiyar ma ta arewa maso yammacin Najeriya an samu rigingimu akan buƙatar wanda zai jagoranci yankin.
Wanda hakan ya aka tashi baran-baran sakamakon rashin samun yiwuwar aiwatar da shi wancan zaɓe ba.
To biyo bayan waccan rikici ƙarshen makon da ya gabata, sai ga wata takarda ta fito wai tana ayyana cewa an dakatar da tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ta PDP ɗin gurgum.
Takardar da take sanye da sa hannun wani mai suna HA Tsanyawa a matsayin sakataren jam'iyyar na nan jihar Kano, wanda suka bayyana cewar sun dakatar da shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kasan bayan dakatarwar akwai tuhume-tuhume da aka ce ana yi masa guda uku, wadda kuma ɗaya daga ciki shine tunzura magoya baya a yayin wancan taro da aka yi shi a ranar 10 ga watan Afrilu domin gudanar da zaɓen wanda zai jagoranci arewa maso yammacin ƙasar a jam'iyyar PDP.
Tuhuma ta biyu, Salisu, ita ce batun zargi da aka ce an yi faɗi maganganu kausasa akan wasu gwamnoni guda biyu masu ci yanzu.
Na jam'iyyar PDP
kenan. Da ake zargin shi jagoran Kwankwasiyar yayi da shi da magoya bayansa.
Rabiu Musa Tuhuma ta uku kuma ita ce tabbatin ziga magoya baya su lalata kayan shirya shi kansa zaɓen a jihar Kaduna da ya riga ya gabata, wadda kuma aka ce umarni ne na shi jagoran Kwankwasiyar, kuma akan idansa dukkanin abubuwan suka faru. Kuma ka san a ƙarshen takardar an kawo waɗansu sashi-sashi na kundin tsarin mulkin jam'iyyar wadda ake ganin shi jagoran na Kwankwasiya ya karya waɗannan dokoki.
Sashi na 59 ɗaya cikin baka da kuma biyu cikin baka da uku cikin baka.
Har ma zuwa huɗu cikin baka na kundin tsarin jam'iyyar ta PDP.
Tuni dakatarwa ce da aka ce an yi masa ta watanni 3.
Wadda kuma aka ce an dogara ne da kundin tsarin mulkin jam'iyyar sashi na 58 ɗaya cikin baka, kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar PDP ya tanadi.
To ka san ana daidai cikin wannan dambarwar dakatarwar shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi da magoya bayansa ne, sai uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta bakin a sakataren yaɗa labaranta Kola Ologbondiyan ta ƙaryata cewar babu inda jam'iyyar PDP ta dakatar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da takwaransa tsohon gwamnan jihar Neja Mu'azu Babangida Aliyu.
Wato waccan magana da ake na kora ko dakatarwa kanzan kurege ne kawai. Ka san ita jam'iyyar ta bakin shi Kola Ologbondiyan din sun yi gargaɗi ga masu ƙirƙirar irin wannan labari suna yaɗawa. Suna ganin ta yaya za a ce uwar jam'iyya ko kuma wani kwamiti ya shirya haka kawai ba tare da bin ka'idoji ko dokokin da ita jam'iyyar ta shirya ba.
Tuni suna cewa za su fara ɗaukan matakai tsaurara akan dukkan waɗanda aka samu da hannu a irin wannan lamari.
To duka dai Adamu, kaga magana ce ta buƙata.
To wadda kuma ka san jam'iyyar ta PDP bata gushe ba sai da ta nemi haɗin kan dukkanin shugabanni da sauran 'ya'yanta akan a haɗu guri guda domin a ga an ci da jam'iyyar gaba, a kawar da wancan bambance-bambance da ake gani yana ta fama a wasu guraren.
To wataƙila dalili kenan, Adamu, da muka ji ta bakin Honorable Muhammad Jama Yusuf, ɗaya daga cikin waɗanda suke da waccan buƙata ta neman shugabancin jam'iyyar PDP a arewa maso yammacin wannan ƙasa.
Wanda yake bayyana tsaikon da aka samu na aiwatar da shi wancan zaɓe wata dama ce da za ta sake duban matsalolin da ake gani tana ta kamari a cikin jam'iyyar tasu, har da salon yadda za a gabatar da shi wancan zaɓe na shiyar arewa maso yamma.
Babu abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah subhanahu wataala, domin ya ƙara ba mu dama kuma ya ƙara ba ita kanta jam'iyyar dama ta tsaya ta yi dubi kuma ta yi tsanaki ta ga abubuwa waɗanda za a iya yi nan gaba domin a kawo gyara da za su kawar da irin waɗannan fitinu da suka faru a can wancan lokacin zaɓe da aka yi.
Wannan kwamiti da aka yi, shin ba zai zama ƙalubale a gare ka ko ya zama wato barazana ba dangane da takarar da kake nema ta shugabancin shiyar arewa maso yammacin?
Shi wannan kwamiti na riko da aka yi ya zama wajibi a yi shi domin yanayi na lokaci, waɗanda suke kan kujera lokacinsa na tafiya ya riga ya yi, to kuma ita jam'iyya ta ga da a bar wajen babu shugabanci a ciki, dole a yi shi shugabanci na riko waɗanda su ne za su ci gaba da gudanar da abubuwa na wannan yankin har zuwa lokacin da za a yi zaɓe in Allah ya so ya yarda. Kwamiti jam'iyya ta ba shi wa'adi na kwana 40 ya yi aikinsa, kuma shi iya aikin kwamiti shine zai yi aiki akan abubuwa da suka shafi shi wannan yanki. Bayan haka kuma ita uwar jam'iyya tana nan kuma tana shirye-shirye tsare-tsare na yadda za a samu haɗin kai ga na shugabanni domin kuma a gudanar da zaɓe a lokacin da uwar jam'iyya ta tabbatar, wanda nake ganin Allah ya kai mu da rai da lafiya bayan azumin watan Ramadan insha Allah haka za ta faru.
To Adamu, kalaman na Honorable Jama Yusuf sun zo ne a lokacin da muka karɓi bakoncin Honorable Mustapha Inusa Isiyaku, wanda yake a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a mazaɓar Sani Mai Nage a ƙaramar hukumar Gwale.
Wanda ya zo yana bayyana rashin jin daɗinsu bisa yadda ɗaya daga cikin Hadimai ga shi tsohon minista Ambassador Aminu Wali yake ikirarin kiran kansa ɗan jam'iyyar PDP, wato Alhaji Wada Masu.
Wato su suna ganin shi ba ɗan jam'iyyar PDP bane ba kenan.
A matsayinsu na waɗanda suka fito daga ƙaramar hukuma guda da shi.
Bai san ma me jam'iyyar PDP take ciki tun daga kan mazaɓarsa, domin ba ɗan jam'iyyar bane, ba mu san shi ba. Ni a matsayina zababben shugaba na jam'iyyar PDP ban ba shi katin jam'iyya ba. Wada Masu ba ɗan jam'iyyar PDP bane, ɗan jam'iyyar PRP ne. A PRP muka san shi, a nan yayi takara, kuma takarar nan da yayi kuma kowa ya sani. Yanzu bari mu baki wannan, kin ga wannan ai poster ce ga ta, kin ganta, kin ga kowa ga wannan poster ya san poster Wada ne a jiki, kuma logon PRP ne a ciki. Yau kuma yanzu gashi yana tuta yana cewa shi dan PDP ne. Saboda haka ina ga mutanen Kano da Gwale da Sani Mai Nage gaba ɗaya, kada su ƙara ɗaukan Wada Masu a jam'iyyar PDP dan jam'iyya ne. Ba dan jam'iyya bane, ba mu san shi a cikin jam'iyya ba.
Ai jam'iyyar PDP tana da faɗi, sanda zai shiga sai yayi shawara da
Duk wanda zai shiga jam'iyya, duk manyan nan da ke gansa a jam'iyya, sai da suka je mazaɓa su, shugaban mazaɓa ya ba su kati. Saboda ita jam'iyya tana da dokoki da doka da biyayya a cikin shugabanci. Ko kaka shugabanci yake a jam'iyyar PDP yana da martaba. Saboda haka dole ne zai zo ya ka biyo jikin shugabancinka, ka zo wajen mazaɓarka ka bayar. Ba ni kaina ba, ni ciyaman ɗin ma, sakatare na ma bai sani ba, shine Musa Datti, bai san ma an yi wannan ba, shi ma bai da sunan. Saboda haka babu shi a cikin littafin kawai dama su ba dan PDP ba.
Jam'iyyar PDP ba ta kasu kashi kashi ba, sanda zai koma wani tsagin ai ba sai shawara da ku ba. Tunda ba tsagin ku ya dawo.
Shugabanci ɗaya ne a jam'iyya, duk da tsagi tsagi ne, shugabanci ɗaya ne. Shi shugabancin nan kuma shi ke jagorancin kowane tsagi. A bashi ma akwai tsagi, amma shugabanci ɗaya ne, shi ke ɗaukar kowane tsagi. Ni sunana ne har Abuja, ni ne nake jam'iyyar PDP, ni ne shugaba a Sani Mai Nage. Maganar shugabanci ce, maganar cewa waye ya shigo, waye dan jam'iyya. Inda dan cikin ne ma ai da sauƙi, to ba dan jam'iyyar ta bane ma. Yanzu kin ce fito miki da katin jam'iyya ma bai fito. Sayinin ɗina ni ne zan yi sayinin, duk wanda ya fito da shi ne. Kar ya ga yana da wani kati ko bige ko wani, duk forgery ne wannan katin da suke da shi. Saboda haka katin da na sa masa hannu na ba duk wanda na ba kati shine halattaccen dan jam'iyya da PDP.
Shugaban jam'iyyar PDP a yankin mazaɓar Sani Mai Nage da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano.
Mustapha Inusa Isiyaku. To daga jam'iyyar PDP, Adamu, mu dawo cikin jam'iyyar APC mai mulkin gwamnatin ƙasa da ma nan jihar Kano.
Inda za mu leƙa fadar gwamnatin ƙarƙashin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin bikin ƙaddamar da baiwa mata da matasa jari da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, Honorable Nasir Ali Ahmad yayi.
Rabo ne na tallafin naira 10,000 10,000 ga mata da matasa 5,000 da aka ce an fara ƙaddamarwa kashi na farko na mutum 1,000, kamar yadda shi Dr. Abdullahi Umar Gandujan ke tabbatar da shi a goman farko na wannan watan azumi na Ramadana.
Matasa ɗai-ɗai sai da na ƙirga mutum 1,000. Kowace envelope da aka sa kuɗi na ƙirga ɗaiɗai har kuɗi 10,000. 10,000 sau 1,000 miliyan nawa kenan? Duk wanda aka gayyata da sunansa a ciki da lambar wayarsa da kuma 'yar takarda da aka bashi, ba zai bar gurin nan ba sai arzikinsa ya ƙaru da 10,000. Kyauta a cikin wannan wata mai alfarma, watan azumi, Nasiru Honorable Ali Ahmed kai ya ɗebo lada da yawa. Gashi mutum 1,000, gashi 10,000, gashi cikin goma ta farko ta watan azumi. To wannan lada mu ma sai muka shiga ciki domin a san mana.
Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin bikin ƙaddamar da tallafin matasa da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa Nasiru Ali Ahmad yayi.
To daga Nasarawan, Adamu, kasan shi ma wakilin al'ummar karamar hukumar Tarauni, Honorable Hafiz Kawu Tarauni, wakilin su kenan a majalisar tarayyar ƙasa.
Na'am.
Shi ma a ci gaba da kabakin arzikin da yake wa al'ummar wannan yanki, Alfazazi unguwa uku ya ga cewa ba zai kasa a gwiwa ba har sai ya zo ya yaba wa shi wakilin.
Wanda yake bayyana cewa a kaf jihar Kano ba su taɓa ganin wakili wanda yake ƙoƙarin hidimta al'ummarsa da suka zaɓe shi ba kamar shi Honorable Hafiz Kawu.
Wanda ba a da na sani. Duk wata baraka da take karamar hukumar Tarauni, Hafizu Kawu ya riga ya ɗinke ta, tun da kan shugaban caucus da dukkan wasu esco esco na karamar hukuma, da duk wani esco wanda yake mazaɓa, da duk wani elders da yake karamar hukumar Tarauni, babu wanda Hafizu Kawu bai masa tagomashin alkhairi a cikin wannan azumi.
Kamar me da me da me ya muku da wannan wata mai alfarma?
Duk wani esco wanda yake local government Sai da Hafizu Kawu ya bi shi da tagomashin ₦20,000 da babban buhun shinkafa. Sannan kuma duk wani esco ɗinmu su 270 ɗin nan da suke karamar hukumar Tarauni, wato na mazaɓu, an bi su da 10,000 da ƙaramin buhun shinkafa. Haka elders, saboda mutum 500 elders na karamar hukumar Tarauni an bi su da 20,000 da babban buhun shinkafa. In bar da bisa kawo a ƙananan hukumomin nan guda 44 da kuma ƙananan hukumomi 778 na Najeriya, wani ɗan majalisa ne wa 'ya'yan ƙaramar hukumar irin wannan tagomashi?
Ina ga sauran talakawan da yake wakilta, ya labarin ƙudure-ƙudure a majalisar?
Hafizu Kawu shi ya kawo ƙudurin medical center. Babu ita a jihar Kano, yanzu tana nan za a gina ta a Dawakin Tofa.
Matashi Alfazazi Unguwa Uku kenan daga yankin karamar hukumar Tarauni.
To daga Taraunin bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta, inda muka karɓi bakuncin Rufa'i Safiyanu Goron Maje.
To sai dai Adamu, a wannan yankin ba wakilinsu suke yabawa ba. Sun ce wani haske ne suka gano daga injiniya Dr. Sale Musa Wailari bisa irin tagomashin da yake wa al'ummar yankin, al'ummar ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa, musamman duba da wannan wata na buƙata ga al'umma.
Tun da ake mulkin siyasa, banda Alhaji Ahmadu Haruna Zago da yake taimakawa talakawa, da yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Sai gashi yau Allah ya kawo mana Dr. Sale Musa Wailare da kayan azumi, ya ce a rabawa ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa mazaɓu 21, wanda wannan bawan Allah kullum in ka ji furucinsa burinsa ya ga ya ceci mutanen ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa, ya kawo musu ci gaba da ayyukan more rayuwa da kuma duk abu da ka sani na ɗan adam wanda mutane suke amfana. Wallahi wannan bawan Allah yana da yaƙinin ya ga ya ceci wannan al'umma na ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa, domin kullum tunaninsa ya zai ga ya taimaki mata da matasa, an ɗauke su aiki an kai su federal, an ɗauke su aiki an kai su jihohi. Saboda haka wannan bawan Allah ya ga ya kamata shi ma ya fito ya nemi wannan kujera ta wakilcin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa domin ya taimaki al'ummarsa. Dakta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dan ni tun da nake ban taɓa ganin mutumin da ya zo ya ɗauki kaɓaki irin wannan na arziki, buhun shinkafa da mai ya raba wa mutane. Aƙalla ranar farko an raba mutum sama da 2,000. Mutane suna ta godiya ƙwarai da gaske, suna ta addu'a. Ni ma na zo na karɓi nawa na yi addu'a, Ubangiji Allah ya yi da nufi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To daga yankin Ɗanbatta, Adamu, sai mu leƙa yankin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Wanda Honorable Kabiru Alhassan Rurum yake wakiltarsa a zauren majalisar ƙasa.
Yayin ziyarar gani da ido a karo na biyu da ya kai kan wani aiki da ake a gadar Himmar da ke wannan yanki, Adamu.
Ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda aikin yake tafiyar wahainiya.
Aikin da gwamnatin jihar Kano tare da 'yan kwangila suka yarjejeniyar cewa za a kammala shi a cikin watanni 2 kacal, Adamu.
Godiya ta musamman ga zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya tsaya kai da fata wajen tabbatar da cewa aikin nan bai tsaya ba, kuma godiya mara iyaka ga ita kanta ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishina. To mun ji bayanin da shi famanan sakatare ya yi mana a madadin ministry, kuma mun ga aiki gaskiya ana yi. To amma ka san wancan karan da muka zo, mai girma famanan sakatare, abin da aka ce aikin nan ba zai wuce wata 2 ba, amma Allah cikin ikonsa yanzu gashi aiki ina jin ya tari wata 4 yanzu. Ana cikin damuwa sosai kamar yadda na tabbatar kun sani, musamman a yanayin da ake ciki yanzu na azumi da kuma nisan da ake da shi da muhimmancin da wannan hanya take da ita, saboda yawan al'ummar da suke wannan guri, ba ma wai kawai rarrabin Kura, Kibiya da Kura ba, a'a, kusan ga baki ɗaya jihar Kano ana amfani da wannan hanya, da na tabbatar zuwan ku nan kun ƙara tabbatar da abin da nake faɗa. To yanzu roƙo ne dama muka zo mai guda biyu. Na farko dai a taimaka a tabbatar da cewa kamar yanzu yadda ka gaya mana cewa nan da bayan sallah insha Allah za a gama wannan aiki, to muna roƙo muna fata kuma Allah ya tabbatar da wannan kammala wannan aiki domin a sauƙaƙa wa al'ummar mu. Roƙon mu na uku shine kan magana tamfarare hanyar nan da aka yi, a taimaka wa al'ummar mu ci gaba da bin wannan hanya. Idan akwai wani abu da ya kamata mu a matsayin mu na da muka fito da wannan yanki da shugabanninmu da manyanmu da sarakunanmu da kowa da kowa, a shirye muke domin mu tallafa wa gwamnati ko da tsaro. Mun san halin da ake ciki na rashin kuɗi da sauransu.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya.
To babu shakka, da fatan gwamnati da su kuma 'yan kwangilar za su ji domin su gaggauta kammala wannan aiki duba da wannan buƙata da al'ummar yankin suke kai.
A wannan aiki.
To da yake Salisu kana batun 'yan kwangila ne, a nan su ma ƙungiyar masu kwangilar dafa abincin makarantun bodin.
Makarantar kwana kenan a nan jihar
na kwana a nan jihar Kano sun koka bisa bashin kuɗi da suke bin gwamnatin jihar Kano, zunzurutun kuɗi da ya haura sama da biliyan 1.
Na naira Najeriya.
Wanda kuma biyo bayan wancan bashi da suke bi, kuma gwamnatin ta dakatar da su daga yin wancan aiki da suke yi tsawon makonni 21.
Kimanin watanni 5 kenan. Babu su, babu wannan aiki na kwangila.
Har yanzu kuma babu maganar kuɗin nasu.
Wato an dakatar kuma ga wancan bashi.
Na'am.
Kaga Kwarai da gaske.
duka biyu kenan.
To wannan dalili ne ya sanya Adamu muka karɓi bakuncin Uba Magaya Kasai, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a nan jihar Kano.
Wanda ya shigo yana jajanta 'yan kwangilar da gwamnatin jihar Kano ta sallama daga ciyar da 'yan makarantar biyo bayan tsawon lokaci da suka daɗe suna wahaltawa gwamnatin ta jihar Kano.
Wanda suka ce matan ma kafin samuwarta.
Da farko dai babu irin biyayya da ba su je sun yi wa gwamnati ba. Sun ɗebi dukiyarsa sun siya wa gwamnati motoci, waɗansu sun tafi ɗakin Allah sun yi ɗawafi akan gwamnati ta samu nasara. Mu kuma saboda Allah ya sa mun gane yanayin da aka dosa, muka haƙura muka je muka bi mutane masu daraja. Yau an wayi gari gwamnati da ta tashi ba da aiki bata ba su aikin ba ma, duk da wannan biyayya da suka yi mata, ta ɗiba ta ba makaɗa da mawaƙa da jami'an gwamnati ɓoro-ɓoro da sunayensu a cikin takarda. Amma mutanen nan suka danda wannan, suka koma suka dinga ɗiban dukiya mai ciwo suna siyan ayyukan nan da kuɗinsu. Bayan sun gama siyan ayyukan nan, aka wayi gari Allah ya jarrabi duniya da corona. Corona ta zo ta cinye wannan lokacin gaba ɗaya, kowa ya sani bara wata 8 aka yi gida ba ma yi karatun ba. Saboda haka kuɗin da suka siya ayyukan ba su ci riba ba. Kuma sun dawo bana suna sa ran za su ci riba, sun zo sun yi aiki sati 21 kawai, kwa sati 3 aka iya biyan su. Dan kawai mutum ya buɗe baki ya ce yau a taimaka masa ƙarfinsa ya ƙare, sai aka ce tun da ba zai iya ba shi kenan an kore shi daga aikin. Yanzu an ɗauko wani kamfanin da aka ɗauko ƙwaya uku ƙwaya huɗu na wasu 'yan gata, su aka ba wa yanzu za su je su yi aiki. Saboda haka na zo ne in jajanta musu, kuma na yi kira da gwamnati ta duba Allah, ta duba rayuwar waɗannan bayi nata, ta mai musu da wannan sana'a ta su, kuma ta nemo yadda za ta biya su kuɗin su. Idan kuma ba za ta ba su sana'ar ba, to dan Allah dan Annabi a ba su kuɗaɗen su, su koma su ci gaba da wata rayuwar, su samu abin da za su koma su ci gaba da riƙe iyalinsu.
Amma da wata hujja aka dogara na cewa ga dalilin da yasa aka sauke lasisin ciyar da ɗaliban?
Dalili da aka dogara da shi kawai saboda sun rubuta takarda akan cewa ƙarfin su ya ƙare, gwamnati ta taimaka musu.
To amma ba a jin cewa watakila akwai wani dalili mai ƙarfi da ya sanya aka janye lasisin ciyarwar aka ba wani kamfani daban?
To ai inda da wani dalili da sai a faɗe shi, amma ba a gaya musu wani dalili ba.
To wai jin cewa ba a ji ta bakinsa ba, su sun fito sun koka yanzu.
Su ƙungiyar yan kwangilar? Wani irin kuka ne ba su wasu suna faɗuwa.
Faɗuwa kamar ya?
Faɗuwa na rashin lafiya, mutum jarinsa gaba ɗaya narke a cikin harkar, ga bashin yan kasuwa.
To kaji Alhaji Uba Magaya Kasai, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa a nan jihar Kano, bisa wannan koke da yake akan 'yan kwangila.
To ina ga Salisu, bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka ji kalaman Honorable Hussaini Chalawa yayin ziyarar da kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar ta Kumbotso ƙarƙashin Abdullahi Gwazaye da sakataren ƙungiyar Adelo Mai TV suka kai yankin mazaɓar ta Chalawa.
Har ma aka jiyo shi Honorable Hussaini Chalawan yana yabo bisa irin managartan ayyukan da ya ce tsohon shugaban karamar hukumar ta Kumbotso, wato Honorable Kabiru Ado Shekara, ya aiwatar a wannan yanki.
Muna yi wa shugabannin kwamitin yaɗa labarai na karamar hukumar Kumbotso ƙarƙashin Abdullahi Gwazaye da sakatarensa Adewale Mutibi da suka kawo ziyara wannan babban mazaɓa tamu ta Chalawa domin dubawa ayyukan da shugaban karamar hukumar Kumbotso tsoho Honorable Kabiru Ado Shekara ya gabatar. Zuwanku wannan mazaɓa mun ji daɗi ƙwarai da gaske, domin ayyukan da Kabiru Ado yi a wannan mazaɓa babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kawo babban rabo ninkin ba ninkin ba ninki. Ayyukan da yi, akwai sola wadda ya ta a garin Kuyanta Inna, tana nan, wanda a yanzu tana nan tana aiki. Na biyu, akwai masallaci da aka yi gyara shi a garin Kuyanta Inna. Akwai gurin hakan ƙasa da isiya garin Hausawa wanda jama'ar garin yanzu suna nan suna amfana. Akwai masallaci da aka yi a garin Zuba aka gyara shi ma ina nan jama'a suna amfanarsa. Akwai makabarta katafariya da isiya a garin Kusawa. Shugaban karamar kuma Kumbotso Alhaji Kabiru Ado Shekara, muna yi masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kawo babban rabo, kuma mun yi alshinin rabuwa da wannan shugaba, domin shugaba ne wanda yake duk abin da kasabce shi in Allah da kafin kita da bismillah ya kawo gyara. Kuma an samu shugaba wanda yake da mu'amala, duk sanda ka je ka same shi zai saurari kukanka da ka kawo. Girma gwamna, muna kawo kuka gare ka, wannan jarumi jajirtaccen Kabiru Ado a waiwayo a dube shi domin al'umma karamar kuma Kumbotso su samu jarumi wanda zai kuma kula da su. Ba ma Kumbotso muke magana ba, jihar Kano muke magana, mai girma gwamna.
Hassan Chalawa, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin dukkanin abokanan aiki, musamman shi Salisu Baffayo da muka haɗu muka gabatar da shirin, da jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Khalid Shatima, Abdullahi Lawan Dalatu, Umma Suleiman Sagagi kamar kullum ita take sarrafa na'ura gurin sada mu da ku. Sunana Adam Suleiman Muhammad nake cewa assalamu alaikum, mu huta lafiya.